Mutane da yawa sun musulunta a dalilin kallon shirin Izzar So, in ji Lawan Ahmad. Furodusan shirin Izzar So, Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin shirin, ya bayyana cewa dalilin fim ɗinsa na Izzar So mutane na ta musulunta saboda karantarwar da ke ƙunshe a cikinsa. Lawan ya bayyana wa Premium Times a hira da ya yi da jaridar cewa fim ɗin Izzar So fim ne da ke karantar da abubuwan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci musulmi su yi a rayuwarsu. Ya ƙara da cewa fim ɗin yana koyar da tarbiyya da kuma bin dokokin addinin Musulunci. A cikin bayanin na Lawan Ahmad cewa ya yi, son Annabi da karantar da abin da ya koyar shi ne muke nunawa a fim ɗin Izzar So. Babban abin da muka fi mai da hankali a kai shi ne karantarwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Umar Hashim ya ci gaba da cewa, ina so in sanar muku cewa dalilin wannan fim Izzar So, ni da kaina na musuluntar da mutane, baya ga wasu da aka musuluntar wanda aka sanar da ni, dukkansu kuma saboda irin karantarwar da muke nunawa a fim ɗin ne. Lawan Ahmad dai wato Umar Hashim ba ɓoye ba ne a farfajiyar fina-finan Hausa na Kannywood. Yana daga cikin fitattun jarumai da suka daɗe a masana'antar, kuma ya goyi sabbin jarumai da dama maza da mata. Zuwa yanzu Izzar So na daga cikin fina-finan da aka fi kallo a shafin YouTube na yanar gizo. Ana saka Izzar So a tashar Bakori TV da ke YouTube, wadda ke da mabiya sama da 900,000, sannan a duk lokacin da aka saki ci gaban shirin, akan samu sama da mutum 700,000 da ke kallo. Wani daga cikin masoyan wannan fim mai suna Ahmad Musa ya bayyana wa wakilinmu cewa yana ƙaruwa matuƙa da wannan shiri na Izzar So, inda ya ce, tabbas ina kallon wannan fim a duk lokacin da aka sake shi. Fim ne mai ma'anar gaske, an tsara shi ta yadda duk wani mai kallo zai ƙaru, sannan yana gyara tarbiyya da kuma karantarwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam game da tarbiyya da mu'amalar rayuwa. To shin kuma haka ra'ayinku yake akan shirin na Izzar So ko kuma ba haka ba ne? Domin za mu sanar da Umar Hashim ɗin akan ra'ayoyinku.